Ta nake tun daga Islamiyya ake karanta arba'un hadisi na waye? Na Imamu Nawawi ne. Ga al'azkar wanda malaman mu suke cewa kirarin da ake wa littafin al'azkar na Imamu Nawawi bi iddara wa shtaril alkara. Ga Riyadu Salihina, ga littattafansa. An fahimta ko? To kaga anan wato da a ce tun farko haka ya same mu, da sai mu tattara littafin Imamu Nawawi mai watsi da su. Amma kullum in muka duba littattafan Shehu Ibrahim sai mu ga maganganun littattafan Imamu Nawawi. Shin magana Shehu Ibrahim zan ji ko kwatasa da ya zo mun ziyara rana ɗaya tal? Kawai wani ne ma ya haɗa ni da shi. Ai to akai zan sake reshe ne in kama ganye? Ai wannan ma ba ganye bane, iska ce. Zama ba zan huɗu sunansa ba. Allah saka masa da alheri, Allah sa ya gane. To Shehu Islam ya ce kaman yadda Imamu Nawawi, kaga ya kawo magana kenan, kaman yadda Imamu Nawawi ya tattaro haka, ya tattara bainal ahadisul waridati bi sibabil jahri. Imamu Nawawi ya tattaro tsakanin hadisai waɗanda suka zo wanda ana bayyana zikirai bisibabil jahri bi qira'atil Qur'an. Akwai hadisan da Imam Nawawi ya kawo wanda suke nuna mustahabbancin bayyana karatun Alqur'ani. Bayyana karatun Alqur'ani. Don haka ce kaka bayyana karatun Alqur'ani, to yaya za ka yi? Shi yaya bayyana ki? Sai dai ba hana kai takara ba, kuma ba hana kai nazari ba. Amma dai umumi tun ba ka je tsangaya ba yadda ake kwami, ka je gaban alaramman da bai san wani tadabburin ma tsaya ba, kawai ka buɗe murya kai karatu. Allah ji kan ma mai bakin ƙarfe a Maiduguri. Shi ina karatun nan mai daɗi, ala gaba ta malama, lokaci ana masa ba ƙofar gidansa, wani mai tajawidi sai ya zo ya fara muryar nan ta tangimi tun daga gida, ce magen nan ta bar gurin nan kafin fito. Magen nan ta bar nan gurin ba wannan yaushe za a sauka. To saboda haka kaga jaharu kenan ana alqur'ani, kowa ya san wannan. Wal ahadisul warida bi babil israr, da kuma hadisan da suka zo da an so a sirranta. Kuma mun karanta a karatun shekaran jiya ne, ina jin cewa Sayyidina Umar in ya zo sallah kwalla karatu yake da ƙarfi, Sayyidina Abubakar kuma sai ya dinga yin ƙasa ƙasa, yace Sayyidina Umar ƙasa ƙasa kaɗan, kai ko Sayyidina Abubakar sama sama kaɗan. Wato wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama wal lazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Ba ayan nake son kawo ba, wallazina idza anfaqu nake son kawo. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qama. Kada ran kada kenan. To akwai inda ake bayyanawa, akwai inda ake sirrantawa. Kuma anan wani karatu ne mai tsada. Idan wani ce ai ba a zikiri a fili, ba a kaza kaza, to karatun Qur'ani zikiri ne. Zalika natlu alayka min al-ayati wa dhikril hakim inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Dhikril hakim anan ma yu'una bi dhikril hakim. Me yake nufi da dhikril hakim? Alqur'ani. To tunda zikiri ne, to sai ka ce a ba a yin zikiri a fili, ba daidai bane. Yanzu ka nuna kaffa ai karatun Qur'ani a fili, shikenan dip ka jangwale masabaka ko kuwa? Kaga mutum ya tono wukar da zai yanka kansa. Amma dai ya ba wani zikiri da ake a fili, duk a raɗa ake zai shi. To alga ta malam, karatun Qur'ani fa zikiri ne. Har shikenan shi ma a raɗa ake, ya ce to shikenan, kaga musabaka ta tashi, ta tashi daga aiki. To ka je filin musabaka ne ga alƙalai a ɗora ka mu akan mumbari, wuta tana ma babal babal, kai shiru, a ce bismillah, ci ni dan Allah nake yi, to baka ci ba, wallahi wallahi baka ci ba. An yarda dan Allah kake, amma ina maki, ina sauti, ina hai'a, ina tajawidi ilmi, ina tadbiki, duk ba za ka samu wannan ba. Ashe kenan izan a fili akwai karatun Qur'ani na fili, akwai na ɓoye, akwai zikiri na fili, akwai na ɓoye. Wannan fa hujjar sufaye kenan in baka fahimce su ba. Ya ce inta almurad minhu. Wa qala, kuma shi Umar Futi ya sake magana min kalami Sayyidi Ali al-Khawas, daga maganganun nan ko daga maganan nan ta Sayyidi Ali al-Khawas, yace yambagi lil muridi, ya kamata ga muridi. Nan nace ashab, saurayi, aina shubban, ina samari.
To a nan magana za a yi a kansu. To ya kamata ga muridi saurayi an ya zukura bi quwwatin tammatin, ya saba wa kansa da yin zikiri da ƙarfi, cikakken ƙarfi. Ya saba da haka saboda sabuwar tafiya ce. Kafin ya kai, in ya kai shehi, ya kai dattijo can, to nan kuma an samu abin da ake samu. Amma shi saurayi ya kamata ya zama mai ƙarfin yin zikiri. Kaga ina halka Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Haka ake son saurayi ya zikiri, yayi a fili. Ya ce hikimar haka, sufa hikimar sufaye, in ba kai musu kyakkyawan ba za ka hallaka. Duk abin da suka yi suna da manufa, suna da madogara a Alƙur'ani, suna da madogara a sunnar manzan Allah. Ya ce abin da ya sa ake so saurayi ya saba wa kansa zikiri da ƙarfi, bi annahu ashaddu ta'asiran, domin zikiri da ƙarfi shine yafi ƙarfin tasiri. Yanzu nan sai ka ji ruhinka ya tafi. Ko da'irar zikiri ce, in ka zo ta tsofaffi wanda ana lazimi, ana wazifa, in an zo zikirin nan na juma'a da ta za ka ji la ilaha illa ce a baba da a wata da'irori ba haka ake ba, kuma muka jazzaba matasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka ji abin yana dukan ruhinka, ka san da gaske ake. Amma wani bai wajen a sha bacci, kai ka san lokacin aiko la ilaha illallah, yau nawa za a yi? To shine shi matashi, kaga anan wani karatu ne ma kan shiga wani abu daban. Duk zawiyar da take da matasa su zo zikirin juma'a a ji suna bacci, to da sauransu, a yi musu allura. Ya ce saboda ya fi ƙarfin tasiri fi jam'i shatati qalbihi, a cikin wato tattaro rabe-raben zuciyar na tasa, zuciyarsa da ta wato tattaro, wato tarwatsa zuciyar na tasa, ai wato da ta rarrabu a haɗe ta a Allah, ta samu Allah. Wayan bagilahu, ko da yake kafin mu je nan, ko ba haka ba? Abin da yasa ake so matashi yake yin zikiri da kuwa, saboda malaman tarbiyya, malaman tarbiyya ba ana nufin tarbiyyatul azkar ba, wato psychology, malaman sanin halayyar ɗan adam, ilimin ɗabi'ar ɗan adam, wanda suke karanci ɗan adam. Kuma wannan ilimin na psychology haka yake a cikin addini, akwai shi, sanin ɗabi'ar ɗan adam. Ai kullum za ga muna fito da zaƙulo wannan a cikin Alƙur'ani. Nan gurin ɗabi'ar ɗan adam yake karantarwa, nan gurin ɗabi'ar ɗan adam, domin yanda al'amari yake, ko yaƙi aka yi, aka yaƙe ka, aka ci ka da yaƙi, sai da aka karance ka a ɗabi'ance. Ko da garinku aka zo aka lalata muku matasa, aka lalata muku matasa, to a ɗabi'ance aka kalli matasan naku, ina suka yi, ina suka dosa, me suka fi so, ta cikin ƙwallon bal za a ja su, ko shaye-shaye za a kawo musu, ko daba za a ɗora su a kai. An gane yayi, sai an kalli halayenku. To abin da yasa ake so matashi ya tashi da zikiri, ɗabi'a ɗan adam ta nuna. Wani malami yana cewa kaga shi ɗan adam yaro, in dai ya kai teen, to ka bi shi a hankali. In dai ya kai teen ɗin nan, tun daga 13, 14 shekaru kenan. Tun in dai ɗan adam, musamman namiji, tun daga 13, to sai ka bi shi a hankali. 14, 15, 16, 17, 18, 19, kaga ya balaga sannan. To sai ka bi shi a hankali, sai ka bi shi a hankali, ka nazamar da shi akan tarbiyya ta gaske. Wannan shekarar in baka dora shi akan zikirin ba, to zai tafi wani abun kuma. Za ka tsince shi a inda baka taɓa tsammani ba, wallahi. Za ka tsince shi a inda baka taɓa tsammani ba. Na ba ta fahimta. To shi yasa matashi ake so ya shiga inda za a yi zikiri, zikiri ya karya shaiɗaninsa. An gane ko? Shine abin da shi yake ma bayani Daga zancen Sayyidi Ali al-Khawas. Wa yanbaghi lahu aidan an yadhkura ma'a jama'atin, kuma ya kamata yake yin zikirin tare da mutane. Yace kamar ya ce fa inna zikiral jama'ati, domin zikiri na jama'a aksaru ta'asiran, ya yawan ƙarfin amfani fi rafa'il hujubi, a cikin yayi hijabai. Akwai abin da yan a cikin jama'a ne yanzu nan zaka yi da yawa. Shi dan adam da kake ganin sa, in ya ga abu da yawa ya bi yarda da shi. Abu ko na gaskiya ne ka zo ka kasa a kasuwa, na gasken ne, dan adam ya zo zai wuce sai ya ga mutum ɗaya ne ya saya, wannan kuma kamar mutum 40 sun yi layi suna rububi, a bani a bani, wancan zai saya. Wai tunaninsa wai inda mutanen suka yi yawa nan gaskiya take. To ɗabi'a ce ta ɗan adam. Yanzu wannan zikirin da ake na ƙarfi na harrakawa a yanzu, muna wani irin zamani. Ni na fahimci wani abu. Zikirin harrakawa in dai an kiyaye dokar to shine mafi aula, kuma wallahi haddattijan a yanzu yana da kyau su dinga shiga zikirin harraka. In ba ma za ka yi a cikin jama'a ba, kai kaɗai a gida ka miƙe tsaye ka dinga zagayawa kana motsa jikinka. In ma ka ƙi, akwai cututtuka kala-kala a yanzu wanda da gaira da dalili, dan ba za a ce ba gaira ba dalili ba. Likita ne zai rubuta ma in a Gwammaja kake wai ka tafi a ƙasa zuwa filin sukuwa da safe, ko ba a gaya mutum wannan? Masu ciwon shuga ko? Ni da suga nake jama au shuga take. To masu ciwon shuga ba a rubuta musu irin wannan zagaye-zagayen?
Ana rubuta.
Yanzu mutum da zai to daga Gwammaja zuwa filin sukuwa ai yayi aiki. Ko mutum ya to daga Bacirawa zuwa Yan Lemo tun yau, to da wanda aka rubuta haka a gaya masa, likitan da ya rubuta maka haka, kai malam, da za ka samu ɗaki ko ka shiga cikin gida inda ma ba za a ganka ba, kai ta zagayawa kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, duk zagayen ne. La ilaha, ashe lafiya, ashe lafiya nake nema. Wannan zagayen an gane ai. Masu wannan cutar da aka gaya musu da za su shiga hilaku zikirin lahi, su shiga cikin matasa a dinga zikirin da su, suna jajjaga jikinsu, lafiyar da za su samu a wancan yawon shi za su samu. Ballantana kuma a nan ma akwai lafiyar lafiya. Kuma ja ala bi zikirin lahi ta zama innal qulub. An gane ko? Yawa, wani abin idan ba ka yi a hanyar Allah ba, za ka yi a hanyar wofi. Haka halaran Allah take, in dai baka aikin alhairi da rayuwarka ba, to za a juya ka kai wani abin. Allah ya kiyaye mu. Yace likaunil haqq, abin da yasa ka ce zikirin jama'a yana fata-fata da hijabi, saboda Allah ne ya faɗi haka. Domin Allah ya shabbaha zukata da duwatsu. Suratul Baqara. Ai da aka ce Baqara ba saniya ba? Suratul Baqara duk yawanta wajen hizifin nan 5 da wani abu. Kissan da take kawowa da aka sa surar da sunanta Suratul Baqara. Wa iza qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilina. A suka ce to yaya wace za ka, suka dinga tambaya, suka dinga tambaya da har dai suka shaddada, Allah ya shaddada musu. A ƙarshe sai Allah ya ce wa iza qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Sai muka ce su daki wannan mataccen da sashin saniya ko jela ko harshe ko wani abu daga ciki. Mun zo Suratul Baqara mun fassara nan. Abinda nake son kawo, bayan Allah ya gama karantawa Bani Isra'ila kissar wannan saniya, sai Allah ya ce amma Bani Isra'ila duk da haka sun makasar qulubukum min ba'da zalika. Duk da haka amma zuciyarku sai ta kekashe, asar qulubukum min ba'da zalika wa hiya kal hijarati, sai ta zama kaman dutse aw ashadda qaswa, ko kuma mafi tsananin kekashewa fiye da dutse. Sai Allah ya ce a wa wayanna min al hijarati lama tabajaru min al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu wa inna minha lama yabidu min khashyatillah wa inna minha lama yashaqqaqu wa inna minha lama yabidu min khashyatillah. Akwai waɗanda dutse yake ruwa yake fitowa daga ciki, akwai wanda wato yake tsatsagewa in ya ji faɗin Allah, akwai wanda yake silmewa daga sama. Amma zuciya ta au ashaddu kasuwa, wai zuciyar ɗan adam in ji Allah ta fi dutse ƙarfi. Shi ko dutse shine uban ƙarfe fa.
Domin shi ƙarfe daga cikin dutse yake samunsa. To zuciya ta fi dutse ƙarfi. To tun da ta fi dutse ƙarfi, to kan ɗaki sai an taru. Ashe zikirin taruwa shi zai raga-raga da dutse, shi zai raga-raga da zuciya. To shine amfanin yin zikiri a cikin jama'a. Kuma mu muna ganin haka, muna ganin tasirin haka. Kal hijaratu wa ma'lumun. Sai dai al-Khawasi ya ce to ai kowa ma ya sani, abu ne sananne, annal hajara la yankasiru illa bi quwwa, dutse baya fasuwa sai da ƙarfi. To ashe a samu makarfafa su ambaci Allah, yanzu nan za su keta hijabi. Daman hanyar ruguza hijabi zikirin Allah. Yanzu nan hijabi zai kau. Bi quwwati jama'atin, sai da ƙarfin jama'a da yawa. Faka zalika qasawatul qalbi, haka nan ƙeƙashewar zuciya, la tazulu, ba ta gushewa, illa bi zikiri jama'atin, sai da ta zikirin taron jama'a, mujtami'ina, wanda suka haɗu, ala kalbin wahidin, a zuciya ɗaya. Alga ta lamba ba gane taron zikiri ba. Ɗan siyasa ya san taron kamfen, ba ba ka ba ne? Taron bata tuta, in ana jam'iyya AB sai ka ji an ce AB, ba ba ka ba? Mu nan halka ce ta yan siyasa da yawa, kowane fati akwai a nan ko? To ina masu Kwankwasiya, bari dan taɓa su, sun fi kusa da ni ko? Eh, su ne a kusa, a kusa. Ta nake nan da za a yi taron lokacin da Atiku zai zo nan Kano, ba cika filin su kuwa suka cika ne ko filin ƙofar mata? Tun safe zikiri suke. Billahi na saurari zikirin. Kai malam dan Kwankwasi ayi mun abuwa, sai na faɗa wallahi. Tun safe zikiri suke. Me kuke cewa ma? Faɗi man. Kwankwaso, Kwankwaso, Kwankwaso. Amma kaga anan ba za a kira su mahaukata ba, saboda sana'a ce kuma daɗi ake ji, kai an yi taro. Amma da ɗana da la ilaha illallah ne ce ka bi ka ga biɗa. Wuni suka yi kuma yake zuwa da wuri. Da ya biya ta gidan sarki suka biyo da wanda zai zo ɗin. Wuni suka yi suna faɗarsa. To ko da lada dai ko babu lada, wannan a tambayi malamai. Amma dai mu kan zikirin Allah muke magana wannan. An gane yayi? Kaga anan shi ɗan siyasa me yake nema? Taron jama'a, saboda ka gane yana da ƙarfi, yana da yawa. Yanzu kwanan nan da aka wani ɗan taro, sai suka ake wai taron da yawa. Taro da yawa, kayi maganar taron irin shehu. Tara jama'a hababi wa zal jam'u mufradun wa shamlu aduwi batilun halawan mahaka. In ana magana taro, kai ma fara magana taron da 40 sanata, wancan ma wanda aka fara daga farkon 40 sanatan ya tihuna fil ardi ne yayi. Shekara 40 ana guri ɗaya, ana da wuri kullum a guri ɗaya ba yi. An gane? To saboda haka anan ashe ambatan Allah cikin jama'a yana da tasiri wajen keta hijabai, kuma yana tasiri wajen ƙarfafa ainihin wato zuciyar ɗan adam da keta masa hijabi. An gane ko? Yawwa. Wato ɗan adam tun da zamanin siyasa muke, ɗan siyasa yana son jama'a. Ɗan siyasa yana son jama'a. Kuma jama'a da yake so yake talauta masa ƙuri'a ya hau sama can. In ya so ya waje ku ta wallahi Allah ga ta malam. Yana son jama'a. In zaɓe ya zo ga mutum hadda in ya zo gurin masu carbi ya zo da carbinsa. Da ba mun gane. In ya zo gurin masu carbi ya zo da carbinsa. Wani lokaci ma in ya je sai ko hadda salatul fati. Wai dan ku ce naku ne kai dan ga da akwai dabara. Da ya bar gurin inda na ka zai sa carbin aljihu, in wandan da ya zo idan sau, in ya je wani wajen sai dan daga shi kaɗan. Wai ni ma far yanda nake akwai yanda kuke haka nake. To zikirin Allah ake so a haɗu. Eh, a haɗa Allah. Eh, karatun yana fitowa daga wata mala. Ita wannan siyasa, abin da ya sa ga wasu lokuta muke buga misali da ita, duk sharɗan sufaye. Duk sharɗan sufaye da sharɗin ɗariƙa da ake inkari, wallahi siyasa ta haɗu. Haka dai yanzu aka karɓi ɗariƙa shi ake ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. To da Allah fatin siyasa yanzu, misali yanzu siyasar Najeriya ta yanzu, masu sauraron mu mun san a ƙasashen duniya suke, amma dole sai mun buga musu misali da Najeriya mu. Yanzu manya-manyan siyasu a Najeriya ai APC ce ko? Da PDP. An gane ko? To idan mutum ya zo zai karɓi ɗariƙar Tijjaniya, eh? Ai ta ake ba a haɗa ta Da me? Da wata ɗariƙa. To haka idan mutum zai shiga cikin jam'iyya, ai sai an gaya masa ba a haɗa ta da wata jam'iyya.
Na'am.
Ba a gaya masa haka? Yanzu idan mutum ya zo ya je gurin shugaban APC ya tsayar da shi, sai sake komawa gurin shugaban PDP ya tsayar da shi, zai ci? Sunan mai abin antibati. To kaga nuna ma sirrin bayan Allah ta cikin duniya. Kuma an shiga ba a fita.
Na'am.
To ita ma jam'iyya an za ka shiga a sharaɗinsu ba dan ka fita ka shiga ba. Sai dai abin da ba ma ya ɗariƙa, in an ɓata mana rai ko mun ga wani abu wai wane ya kaza kaza, ballantana ba ɓacin rai a ciki in ka san Allah. Ba ma canja. Muna nan akan alƙiblan mu. Amma shi ɗan jam'iyya idan ransa ya ɓaci haka ana yi takara ko waye, in ya ga dugu-dugu sai ya canja. To mu ba canji. Saboda yufuna bin nazari wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira. An gane yayi. Da aka ce ba a ziyarar wasu waliyai, ziyara aka hana? A'a, ziyarar neman madadi. Ko ba haka ba? Ne me neman madadi? Kana cikin jam'iyyar APC sai ka je ziyara gurin shugaban PDP kana neman madadi ya tsayar da kai takara. To wace kake? Eh? Ko an zo ƙofar gidanka an ga hoton yan PDP, an ga hoton yan APC, an ga na APGA, ya ce da Allah wannan bai san kansa ba ma. Kawai ɗayan ina rududu ne. Shi masu jam'iyyar sun san kawai shirme kake. Haka ko a jikin mota ka liƙa wannan, ka liƙa wannan mota, ka liƙa. Eh? Ina ga wani mota wani wannan ya liƙa masu bagajen kawai, ya liƙa shehu, ya liƙa canji kai. Wannan kawai dai sha'awa yake dai kawai. Allah ya kare mu. To duka sharaɗin in ka ƙi karɓar abin a ruwan sanyi sai ka shi a ruwan zafi. Eh, ga sunan da yawa duniya tana bautar da mutane. Wannan maganar muridi da jagora ta nake ana akwai shehi, shehin dariƙa. Dariƙa kuma ba shehinta? Ba shi da muridai? Har da muƙaddamai. Wallahi yana da muƙaddamai. Ko ba shi da muƙaddamai? Har halibobi. To abu ga shi a fili. In ka na Allah ka yi na Allah ro, in ji Hausawa. Sha Allah ro ɗin ma ai bara ce ta bare ta bare bari ko? To dai kaji yadda abuwa yake. Ya ce wa ma'alumun annal hajara la yankasiru illa bi quwwati jama'atin, fa kadhalika qasawatul qalbi la tazulu illa bi zikri jama'atin mujtami'ina ala qalbin wahidin. Wanda su haɗa kan ka ji zuciya ɗaya ce take zikirin. Ai idan zikiri ya zikiri, alga ta malam ji zaka kamar mutum ɗaya ne yake yi. Kuma a nan kaga wani karatu ne zai fito, haɗa murya a da'irar zikiri sharaɗi ne. Haɗa murya a halka, kare wani yana wani daban, wani yana wani daban. Allah ya saka shi ma sani kafan ga da alhairi. An ba mu labarinsa a cikin jaulolinsa, ko gari ya je in za a buɗe wazifa sai ya ce su buɗe da yanda suka saba. Kaga a nan baƙon muridi a wata zawiya bata kamata ya zo da irin nasu bai canja waɗanda suke yi. Sai kai saurare ka bi da yanda suke yi. Wala Allah in gyara za ka yi bayan sun gama guri kaza suka gyara musu in kafi su haske a cikin abin. An gane yayi haɗe murya. An gane? Haɗe murya. To zuciya sai ta haɗu akan abu ɗaya. Li anna quwwatul jama'ati ashaddu min quwwati shakhsin wahidin. Domin ƙarfin jama'a yafi ƙarfin mutum ɗaya. Yafi ƙarfin mutum ɗaya. Wa amma min haythu thawab, amma a wajen ladafa in an yi zikiri da murya ɗaya da sauti ɗaya, zuciya ta zama ɗaya, amma a wajen ba da lada fa kullun lahu sawabu nafsihi, kowa zai samu ladan nasa zikirin. Sharaɗi kakkai shiru kai. Wa sawabu sama'i rufqati, da kuma ladan jin abokan tafiyarsa a zikirin. Wannan shine abin da ya kawo. Zai ga qultu, Shehu Ibrahim ya ce sai na ce ni kuma. Shehu Ibrahim ya ce to ni kuma a nan sai na ce. To abin da Shehu zai ce sai sati mai zuwa, sai Asabar da Lahadi da Litinin, dan shine ranar karatun Ruhul Adabi, Maramun Nukhabi, wanda Kashiful Ilbasi yake fitowa ta ciki. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wannan hanyoyi da ake haɗa bayin Allah a zikiri shine aula a yanzu. Hankalin duniya ya tashi. Yanzu abin mamaki, duk lokacin da ya kama kafa yaɗa labarai, wallahi sai ka ji labari muni da da bashi. Namiji ya buge matarsa, ya cire mata haƙuri, ya yi wa mace ta buge mijinta, an sace mata, duk fa labaran kenan a yanzu. To.
Irin wannan labarai su cika zuciyarka, saka zuciyarka gace ka nufa Allah. Da duk ba a san wannan ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Wannan zawiya ta Tudun Wada a ƙarƙashin Aminu Abubakar Mai Diwani da sauran mataimakansa na nesa da na kusa, muna mika ta'aziyyar mu ta babarmu Ummul Muminina, wato matar Shehu Malam Tijjani bin Usman, mahaifiyarsa Sayyidi Mahmud, ita ce ta rasu. In an jima ƙarfe 10 za a yi jana'izar ta, za a yi sallar a masallacin Ishaqa Rabiu, Khalifa Ishaqa Rabiu, masallacin na Goron Dutse. Ƙarfe 10 za a yi jana'izar ta. Mata ce ta Shehu Tijjani bin Usman, mahaifiyarsa Sayyidi Mahmudu da sauran yan uwansa. Muna mika ta'aziyyar mu, Allah ya mata rahama. Kuma muna bara ga duk waɗanda suke kallon mu kai tsaye da wanda za su saurare, muna bara fida'i. Ka karanci Fatiha ɗaya, Qul huwallahu 11, Salatul Fatihi 10, fida'i gare ta, umarni daga wannan zawiya ta Tudun Wada. An gane ko? Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Kuma wanda suke kusa a jihar Kano, to muna ainihin neman su halarci gurin wannan jana'iza. Mata shehin mu ce zaki hanyar kaɗaya, Shehu Tijjani bin Usman, Allah ya saka masa da alhairi. Allah ya saka masa da alhairi. Allah ya saka shi mu Shehu Malam Inuwa Madabo da alhairi, da sauran shahannan mu irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Mai Hula, da sauran da dukkanin shahannai, da sauran malaman mu irin su Shehu Malam Abdullahi Uwaisu, Allah ya saka musu da alhairi, da sauran dukkanin sadatu. Allah ya daɗa haɗa kawunan mu, ya ba mu amfani da wannan hanyoyi na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗi lambar wayan nan, ga lambar waya nan ga wanda yake sauraron mu ko kallon mu, wanda yake so ya ba mu shawara ko mu bashi, an gane yayi, ko kuma wata tambaya cikin abin da ya ji bai gane ba ya tambaye mu. Kullum muna faɗa, lokaci ya wuce, ba dole musulmi da tsugudidi da hayaniya da faɗi ba tambaye ka ba, kare ka koma gefe kai ta maganganun da ba su da fa'ida, ba za su amfane ka ba. Ka yi kyakkyawan zato, husnul zanni billahi shine kyakkyawan ɗabi'a. Mun faɗi lamba ko? 070 36 23 27 21. Karatun wannan Ruhul Adabu da ake da na Kashiful Ilbasi sai rana Asabar zai sake zuwan ma da kuma da Litinin. Amma gobe kan muna cikin Alkur'ani, cikin surori waɗanda suke fito mana da kima ta Sayyidina Rasulullahi. Yanzu dai muna cikin Suratul Ahzab, da gobe Talata da jibi Laraba. Ran Alhamis kuma muna cikin tafsirin da muka ɗauko sabuwar sauka, muna cikin Suratul An'am. Ran Juma'a ko muna cikin hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe salatan Muhammad Haminu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.